Wansu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, mai girma gwamnan jihar Bauchi, mai masaukin baƙi, mai girma Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, mai girma Deputy Speaker na tarayyar Najeriya, mai girma Alhaji Nuhu Ribadu da yake wakiltar ɗaya daga cikin 'yan takarar neman shugaban ƙasa a Najeriya, mai girma Ambasada Yahaya Kwande da yake wakiltar mai girma Wazirin Adamawa, masu girma wakilan manyan ko gwamnonin Arewa, masu girma manyan malamanmu a wannan guri, mai girma waziri kuma wanda yake wakiltar mai martaba Sarkin Bauchi, da sauran 'yan uwa da suka taru a wannan guri mai albarka, duka ina maku gaisuwar Musulunci guda ɗaya: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ƙara yi ma manyan baƙi barka da zuwa, amma ina jinjina ga mai girma gwamnan jihar Bauchi da Allah ya azurta mu da shi, ya ba mu wannan makeken guri mai albarka don mu zo mu yi jami'a ta Musulunci a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, kayi daidai, domin nan jihar Bauchi ita ce mahaifar Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, kayi daidai, domin wannan local government, Toro Local Government, nan Sheikh Ismaila Idris ya fara karantarwa a makaranta a cikin garin Tuluma. Sheikh Ismaila Idris ya karantar. Muna ma mai girma gwamna godiya ƙwarai. Ikon Allah, ga wani haɗi da Allah ya ga mai girma Ɗanburan, tsohon ministan Abuja, ga mai girma gwamnan jihar Bauchi, tsohon ministan Abuja. Wanda ba yi nan a gurin shine ɗan uwa Sanata Alhaji Adamu Aleru. Sanata Alhaji Adamu Aleru shi ya ba mu filin Guzafe. Mai girma sanata kuma gwamnan jihar Bauchi a yau shi ya biya mana kuɗaɗen da za a yi hidimomi da ayyuka na Guzafe, domin ban manta ba, da aka zo ƙaddamarwa ya ce ya biya mana miliyan 50 na abin da za a yi ɗawainiyar aikin filin Guzafe. Kuma ga Ɗanburan a matsayinsa na tsohon minista, shi kuma yana nan kullum kaje masallacin nan yana tsaye akan irin wa'innan ayyuka. To, abin da ake so mu koya ko mu karanta, Idan aka samu haɗin kai tsakanin masu mulki da malamai rabbaniyun da kuma attajirai waɗanda ba sa kwaɗayin riƙe dukiyarsu, to sai ka ga ayyuka na addinin Musulunci yana tafiya kai tsaye. To ya ku wa'innan iyaye masu albarka, roƙon da muke yi, ga dai fili mai girma gwamna ya ba mu don mi jami'a. Kuma abin da muke so, mu ba so muke a zo a ba mu kuɗi a hannu ba. A'a, kowa ya duba cikin hoton da ke hannun shi, me zai iya zuwa ya mana a gurin nan, ya zo ya yi fi sabilillahi don a gina wannan jami'a. Alƙalam University da take jihar Katsina, mai girma Ambasada Yahaya Kwande da ni da shi duka muna cikin board of trustees na gurin. A lokacin da muka je wajen mai girma Aminu Ɗantata neman gudunmawar aiki, shi ma yana ciki, ya ce to ya yi alkawarin a bashi abin da zai yi, zai yi aiki na biliyan 2. A wancan lokaci, sama da shekara 10, ya zo nan Alƙalam University ya mana aikin biliyan 2. Kwanan nan ba da daɗewa ba, ga Sheikh Abdulrahman Isa Jega nan, shugaban majalisar malamai na jihar Kebbi, aka yi magana za a gina NCE. Mai girma Sanata Alhaji Adamu Aleru aka nuna mai fili, ya yi mana aiki na miliyan 250 a gurin. Shi ma mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi alkawarin yin aiki na miliyan 250, kuma ya fara ba da gudunmawar kuɗi don aikin. To haka muke so mu gani a ƙas. Allah ya maku albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.